Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
A cikin dare ina cikin kwance ina bacci a ɗakina. Na kwaɓe rigata, na kwaɓe wandona, na kwaɓe breast ɗita, ko ba abin da ke jikina daga ni sai wata riga mara nauyi. Na gama daddanna wayata kenan, bacci yake yana shirin ɗauke ni, sai na ji alamar ƙwanƙwasa ƙofa. Na ji an ƙwanƙwasa ƙofa ƙwan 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 ƙwan. Na ce, "Waye?" Nasir ya ce, "Ƙanwata, Nasir ne." Ce, "Nasir, lafiya?" Ya ce, "Lafiya, zuwa ne mai wata magana ni da ke." Ta ce, "Magana? Ya Nasir, 11 na dare yanzu ba. Ka koma ɓangaren ka. Kaga Abba baya so ya ga dare yayi ba mu je mun kwanta ba." Ya ce, "Da Allah ƙanwata, kar ki damu, babu wanda ga tawata, wata magana ce mai muhimmanci nake so ni da ke za mu tattauna. In kuma ba za ki aminta da abin da na zo da shi ba, to kawai buɗe ƙofar ki zuba hannunki, ga abu zan baki ki amsa, ki je ki kwance ki. Da safe ma ya magana." Ta ce, "To yauwa, na ma fi yadda da wannan shawara, me ka kawo min?" Ce, "Abin da kika fi so shi na kawo miki." Ta ce, "To yayana, na gode." Ta miƙe, kasancewar ta ji ya ce ba shigowa zai ba, kawai hannu za ta miƙo ta hanshi abu, hakan bai sa ta yi wani abu ba. Sai ta tashi a hannun da take ta nufi ƙofa, ta zare sakata ta buɗe, ta zura hannu, aiko sai ya riƙe hannun, sai ya bankara da sai ya shigo. "Ya Nasir, me haka? Ka bari, ba na so." Ya riƙe ta, sai ya mai da ƙofa ya rufe. Ta ce, "Ya Nasir." Sai jikinta gaba ɗaya sanyi, saboda a yadda take kuma ta ga ya kalle ta daga sama har ƙasa. Ta ce, "Ka fita, zan ma ihu." Sai ya riƙe ta, sannan ya rufe bakinta. Cikin ajiyar zuciya da sanyin murya sai ya ce, "Ƙanwata, magana zan yi da ki. Ina so ki fahimce ni cikin nutsuwa. Ki ban minti 2. Abin da na gaya miki idan bai miki daɗi ba, na yadda zan juya zan fita. In kuma kin yarda da ni, to ki aminta da abin da zan gaya miki yanzu." Ta ce, "Me za ka ce? Ina jin ka." Ya ce, "Na daɗe ina miki kallon ƙanwata, haka zalika ina miki kallon masoyiyata. Duk da na yi yunƙurin na gaskatar da ke irin ƙaunar da nake miki, ke kuma kin ƙi fahimta. To yau dai zan zayyana miki abin da ke raina. Ina matuƙar ƙaunarki, sannan ina kishin ki, kuma ina matuƙar jin kewarki. A yanzu haka ina ɗaki na kasa bacci, ba abin da ke yawo a raina face zunzurutun kewarki. Ina kwance sai ji nake ina tuna leɓɓanki, ina tuna wannan halittar ƙirjin da Allah ya miki. Gashi yanzu da idanuwa na suka yi tozali da su, sai na ji bana burin komai face kasancewa da ke a cikin wannan daren." Bayanin Nasir kenan da Azima a cikin wannan labarin namu mai farin jini. Za mu dakata haka, za mu ci gaba da kawo muku ci gaban shi a bidiyon mu na gaba. Tabbatar babu komai a jikinta, daga ita sai halittarta sai baiwawakin da Allah ya mata. Manya-manyan nonuwa ne a tsaitsaye, sun yi shatin, sun yi kwari ta tsakiya, sun yi kwari ta tsakankaninsu, sannan sun ba da shafa ta tsakankanin nonuwansu zuwa ƙirjinsu. Ɗan kan nonuwan nata sun ɗan fito daidai gwargwado. Babu abin da ya rage a jikinta in ka ɗauke gashin hammatarta da kuma ɗan ƙanana-ƙananan gashin jikinta wanda ba ta fi sati da askewa ba. A daidai lokacin Nasir ya ƙura mata ido bayan da ta iya, saboda inda take a tsaye ya yi nesa da inda kayanta suke, sannan kayan suna bayan Nasir. Ta juya baya sai ta ga ina wannan ma babu wani zaɓin, domin ta juya mai ɗuwawunta. Ɗuwawu ne madaidaita mulmulallu wanda suka yi shati da kwari, wanda ya ba wa cinyoyinta damar bayyana Girman da ɗuwawun nata ke da shi. Cinyoyinta ba masu kauri ba ne ba, kamar yadda diga-diganta ba masu kauri ba ne. Madaidaita ne, za ka iya kiransu da tsaka-tsakiya, amma ba za ka kira su da masu kauri ba ko sirara. Nan ma da ta tabbatar ba abin da ya rage mai face kallon wannan ɗuwawun nata, sai ta ƙara juyowa ta sa hannunta ta rufe gabanta da shi na dama, na hagun kuma ta rufe kan nonuwanta. Cikin gaggawa ta ce, "Nasir, me ka shigo yi ɗakina?" Ya ce, "Kwantar da hankalinki, abin da na zo yi ɗakinki kuma shi na tarar. Dalili shi ne na ji ba zan iya jurewa ba ne. Shi yasa kawai na yi sanda na tabbatar babu wanda ya gani na baro ɓangaren mu na tafi ɓangaren ki." Kai, wani ƙwarin gwiwa ka samu da za ka taho ɗakina kai tsaye? Ƙwarin gwiwar da na samu shi ne na tabbatar babu wani wanda zai shigo ɗakin ki a wannan lokacin. Ko Umma ba ta zuwa ɗakin ki a wannan lokacin balle Abba. Sannan babu wani kuma wanda yake a hayyacinsa, kowa ya yi bacci. Wannan ƙwarin gwiwar na samu, kuma na tabbata ko da za a shigo ɗakin ki sai an ƙwanƙwasa miki, sai dai ki tashi da kanki ki buɗe. Shi ma wannan ya bani ƙwarin gwiwa. To Nasir, ka fita. Haba, ‘yar uwa rabin jiki, in fita in je ina? Na gaya miki abin da na zo nema na tarar da shi. Ina kwance na ji ba zan iya kwanciya ba, ba abin da yake raina face tunaninki da kewarki. Na kasa jurewa, hakan ya sa na taso ƙafa da ƙafa. Kuma yanzu gashi Allah ya nuna miki. Da ki kwantar da hankalinki. Nasir ya taho zuwa kusa da ita, ba ta yi ko motsi ba. Ya zo ya riƙe hannunta sai ya rungume ta a jikin shi. Idan ni ne ba ki tsaya kallo to su